إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه.
وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة.
وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة.
فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من يفترون.
وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه.
وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة.
وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة.
فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء. إذ كانوا يجحدون بآيات الله.
إذ كانوا يجحدون بآيات الله.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة.
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة.
بل ضلوا عنهم.
بل ضلوا عنهم.
وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه. وجعلنا لهم سمعا وأبصارا
والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Allah ya ci gaba da cewa wala qad makkannahu, haƙiƙa mun ba su tamkini, tabbaci a ban ƙasa, su Adawa, fima in makkannakum fi, wanda ko ba ku sami irin wannan tamkinin da suka samu ba, tabbatuwa a ban ƙasa. Waja'alna lahum sam'an, muka sanya musu ji ba irin naku ba, wa absaran, muka sanya musu gani wanda ba irin naku ba, wa af'idatan, da zuciya irin wadda ba taku ba. Fama agna anhum sam'uhum, amma wannan jin nasu bai wadatar da su komai ba, wala absaruhum, ko kuma ganinsu, wala af'idatuhum, ko kuma zuciyarsu, min shay, na daga wani abu. Babu wani abu da suka wadatu da shi. Duk irin baiwar da Allah ya musu, ba su wadata da komai ba. Balma Allah ya ce iz kanu yajhaduna bi ayatillah, sai ga su sun kasance suna jayayya, suna yaƙi da ayoyin Allah. Wa haqa bihim, sai kam azaba ta game su, ma kanu bihi yastahzi'un, wanda abin da suka kasance suna izgili da shi. Wala qad ahlakna ma hawlakum, ya ishe ku ku gani cewa haƙiƙa mun halakar da waɗanda suka kewayen ku, kewaye min alqura, na daga waɗannan birane ko kuma ƙauyukan da suke kewaye da ku na tsakanin Makka. Wa sarrafna al-ayat, banda kuma ayoyi da muke caccanzawa ga sunan wani bayan wani don ku imani, amma kun ƙi ku imani. La'allahum yarji'un, Allah ya ce wai ko sa bar wannan tafarkin na kafirci su dawo tafarkin Allah, amma ba su yi ba. Falaula nasarahum alladhina ittakhadhu, ya ce ina ma falaula ina ma nasarahum alladhina ittakhadhu min dunillah, waɗanda suka riƙa koma bayan Allah, ina ma za su taimaka musu, amma ba za su taimaka musu ba. Qurbanan, suka riƙe su a matsayin su ne makusantansu, alihatan, abin bautarsu na kusa. Bal dallu anhum, Allah ya ce bari sun ma ɓata da gare su. Abinda wannan aya take nufi, Ubangiji yana nuna cewar ina ma waɗanda suka je suka riƙa a matsayin abin da za su bautawa sun je sun rana gobe kiyama su je su same su za su taimaka musu, amma ba za su taimaka musu ba. Shi yasa shedan ma da yake gaya musu yake cewa ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki, ni na san ba zan iya taimaka muku da komai ba, kuma kun san ba za ku iya taimaka min da komai ba. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi qudsi yake faɗa, yake cewa ana agni shuraka'i ana shirki, ni mawadaci ne ga abin da kuke zuwa kuke yin shirka da shi. Dan in kuna ganin cewar Allah ba zai iya biya muku buƙata ta ɓangare kaza ba, sai kuka bar roƙon Allah kuka je kuka yi shirka don biyan buƙatar ku, Allah yana da wannan abin da zai biya ma buƙata. Amma man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma iya gairi, ya yi shirka a cikinsa, ya roƙi wani Allah, Allah ce taraktuhu wa shirkahu, sai in ƙyale shi da shirkarsa, sai in masa talala, sai ga kamar in ya je ya yi shirka kamar tana yi nan, kuma Allah yana masa talala ne zuwa wani lokaci da zai damƙe sa. Zalika wa zalika ifkuhum, wannan shine kirkirar su, suke kirkiro abubuwa. In suka kirkiro sai Allah ya sai ba su kamar damar da za su ga cewar eh hakan ne kamar yanayi. Kai kuma mumini sai a dinga jarabtar ka, sai ga dinga cewar to kai ya kai imani, ka tsaya tsayin daka akan bautar Allah, amma ya ka fi shan wahala, ya kaza ya fi faruwa, ya kaza ya fi faruwa. Inda Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma yazalul mu'minu wal mu'minati, ba yadda za a yi mumini da mumina ba za su gushe ba cikin jarrabawa ta Ubangiji, kullum cikin jarrabawa, in ma fi nafsihi wa waladihi, ko a cikin 'ya'yansa, ko a karan kansa Allah ya jarabce shi, ko kuma ga ɗansa, ko kuma wa malihi, ko dukiyarsa.
Yasa Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashshiris sabirin. Idan Allah bai hakan ba, ta yaya za a tantance waye mai imani, wane ne mara imani? Shi yasa ya ce wal yumahhisallahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. Allah ya kan ne dan ya tace waɗanda suka yi imani da waɗanda ba su ba. Am hasibtum an tadkhulul janna, kun yi tunanin yanzu kurin katsam sai ku shiga aljanna haka nan siddan ba tare da Allah ya jarabce ku ba? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, ba zai yiwu ba. Shi yasa wa zalika ifkuhum, wannan kirkirar su ne suke yin ƙaryar su, su kawo ƙarya su ce su ma sun samu ta a cikin Qur'ani ko sun samu ta a cikin littafin su, ko kuma su ce wannan alqur'ani hadha asatirul awwalina, tatsuniyoyin mutanen farko ne. Wa ma kanu yaftarun, kuma da abin da suka kasance suna kirkira. Waɗannan ayoyi dai har yanzu suna mana magana akan tarihi da labarin Adawa, irin yadda Allah ya ba su damammaki suka yi wasa da su, irin jin da kake yi ba irin jin da Adawa suke ba, irin yadda kake gani ba haka suke gani ba, saboda halitta su ta sha bamban da tamu. Ubangiji ya yi suranta su cikin sura wadda take mai girman jiki, wanda girman jikin nasu ma ya ruɗe su, suke ganin cewar su a yanzu ma za su iya ja da Ubangiji. Shi yasa sai Allah ce tudammir kulla shay'in, sai Allah ya turo da iska sai ta ruguje ko ina, ta ruguje komai nasu. Fa asbahu la yura illa masakin, suka wai gari ba abin da kake gani na alama su, komai nasu ya ƙare, babu ko burbushin mutum ɗaya da Allah ya rage, sai iya abin da ya rage kurin iya gidajensu. Madama in Allah ya tashi halakar da mutane, wani zubin ma sai halakar da har gidajen, wani kuma zubin sai ya halakar da iya mutanen, wani lokacin kuma halakar da gaba ɗaya da garin ma da komai nasu, ba za a ƙara jin labarin ɗuriyar komai nasu ba. Allah ya sa mu dace. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، تولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.